Muƙaddashin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya bayyana aniyarsa ta haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar domin kai jam'iyyar ga matakin nasara. NNPC ya sanar da samun ci gaba a aikin bututun iskar gas daga Ajaokuta, Kaduna, Kano wanda ya yi nasarar tsallakawa kogin Neja. Gwamnatin tarayya na haɗa kai da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai yaƙi da miyagun ƙwayoyi da laifuka don magance ta'addanci a Najeriya. Idan labaran ya tsallaka ƙetare kuwa, jagoran adawar Chadi ya dakatar da yajin cin abinci da ya shiga. Ɓangaren wasanni kuwa, za a fara buɗe labulen wasannin gasar cin kofin Afirka ta mata daga ranar Asabar 5 ga watan Yuli. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a ɗakin watsa labarai na Dimokuraɗiyya TV. Yau Talata, 1 ga watan Yuni shekarar 2025. Ga cikakkun labaran duniyan tare da ni Maimunatu Harun Abubakar. Muƙaddashin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Ali Bukar Dalori ya bayyana cewa ya ƙudiri aniyar haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar tare da jagorantar jam'iyyar mai mulki ga nasara. Dalori, wanda ya fara aiki a hukumance a jiya Litinin, ya taɓa zama mataimakin shugaban jam'iyyar na ƙasa a Arewa. A wata hira da ya yi da manema labarai, Dalori ya ce zai ba da fifiko wajen sulhuntawa tsakanin 'ya'yan jam'iyyar a matakin jiha, unguwanni da kuma ƙananan hukumomi. Dalori ya ce ba a sanya ranar da za a gudanar da babban taron jam'iyyar ba. Yana mai cewa dole ne a tuntuɓi masu ruwa da tsaki na jam'iyyar kafin a yanke hukunci. A ƙarshe Dalori ya tabbatar da cewa jam'iyyar APC na fuskantar ƙalubale musamman a matakin jiha, inda ya yi nuni da irin abubuwan da suka faru a yankin Arewa maso gabas. Dalori ya yi iƙirarin cewa fargabar makomar siyasa ce ta sa wasu 'yan adawa suka sauya sheƙa zuwa jam'iyyar ta APC. Kamfanin man fetur na ƙasa ya sanar da samun ci gaba a aikin bututun iskar gas da ya kai dala biliyan 2.8 daga Ajaokuta, Kaduna, Kano wanda ya tabbatar da cewa 'yan kwangila sun yi nasarar tsallakawa kogin Neja. Wani muhimmin mataki da a baya ya fuskanci ƙalubale na fasaha da kasuwanci. Babban jami'in ƙungiyar na NNPC, Mr. Bayo Ojulari, shi ne ya bayyana haka a lokacin da yake jawabi a taron makon makamashi da iskar gas na Najeriya da aka yi a ranar Talata a Abuja. Babban jawabinsa shi ne na farko ga shugabannin masana'antu da mahalarta tun lokacin da Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya naɗa shi a matsayin babban jami'i. Taron yana da taken haɓaka ci gaban makamashi na duniya ta hanyar zuba jari, ƙarfafawa da kuma ƙirƙira. Jaridar Punch Online ta rawaito cewa a baya an ɗauki mashigar kogin Neja a matsayin ɗaya daga cikin ɓangarorin da suka fi fuskantar ƙalubale na aiki. Sai dai da yake jawabi ga masu ruwa da tsaki na masana'antu da kuma mahalarta taron, babban jami'in NNPC ya ce kamfanin ya tsallake babban ƙalubalen fara aikin. Gwamnatin tarayya na haɗa kai da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai yaƙi da miyagun ƙwayoyi da laifuka domin ƙarfafa ƙarfin Najeriya wajen yaƙi da kuɗaɗen ta'addanci da kuma karkatar da kuɗaɗe da ke da alaƙa da ɗimbin albarkatun ma'adanai na ƙasa. Shirin, wanda gwamnatin ƙasar Canada ta ɗauki nauyi, yana da nufin inganta tsarin shari'ar laifuka a Najeriya da ganowa, bincike da kuma gurfanar da haramtattun kuɗaɗe da ke da alaƙa da samar da kuɗaɗen tashe-tashen hankula, gami da bayar da kuɗaɗe ga ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai da kuma laifuka da aka shirya a ɓangaren ma'adanai. A wata ziyarar da ya kai wa ministan ma'adanai Dr. Dele Alake, jami'in hukumar kan yaƙi da ta'addanci, Mr. Tom Parker ya yaba wa ƙoƙarin Najeriya na daƙile haƙo ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba, musamman ɓullo da ma'aikatan ma'adanai. Tom ya kuma yi alƙawarin hukumar za ta yi aiki kafaɗa da kafaɗa da ma'aikatar don tabbatar da nasarar aikin. Kuna kallon labaran daga nan Dimokuraɗiyya TV. Za ku iya kallon mu a shafinmu na YouTube Dimokuraɗiyya TV, Facebook Dimokuraɗiyya, sai shafinmu na Twitter Dimokuraɗiyya TV, sai adireshinmu na yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com.ng.
Barkanmu da dawowa. Shugaban jam'iyyar APC a jihar Sokoto, Alhaji Isa Sadiq Achida, ya ce ƙoƙarin kafa haɗakar siyasa a arewacin Najeriya ba za ta iya taɓuka komai ba a zaɓe mai zuwa. Ya ce dukkanin waɗanda ke cikin haɗakar na fama da matsalolin cikin gida, yayin da sauran kuma suka rasa farin jini a tsakanin talakawa masu kaɗa ƙuri'a. A wata hira da ta keɓanta da jaridar Punch, wacce aka yi a fadar gwamnati a jihar Sokoto a ranar Asabar, Sadiq ya ce babu wanda zai hana Bola Ahmed Tinubu samun nasara a zaɓen shekarar 2027. Sadiq Achida ya bayyana cewa waɗanda ke ƙoƙarin kafa wannan haɗaka a Arewa ba su da wani tasirin a zo a gani da zai iya shafar sakamakon zaɓen. Shugaban APC na jihar Sokoton ya ƙalubalanci tsohon gwamnan jihar Kaduna, Malam Nasir Ahmad El-Rufa'i. Yana mai cewa ya raba gari da jama'ar jiharsa, musamman mutanen kudancin jihar Kaduna. Achida ya yi tsokaci kan halin da tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ke ciki. Yana mai cewa yana fama da rikice-rikice a cikin jam'iyyar PDP da kuma rashin karɓuwa a jihar Adamawa. Idan labaran namu ya tsallaka ƙetare kuwa, hukumomin Kenya sun bayyana cewa sun kama aƙalla mutum 485 waɗanda ake zargi da hannu a zanga-zangar adawa da gwamnati da ta faro tun a makon da ta gabata, wadda ta rikide zuwa tashin hankali a sassa da dama a ƙasar. A wata ganawa da manema labarai aka yi a Nairobi, Daraktan binciken laifuka Mohammed Amin ya ce an kama waɗannan mutane ne saboda tuhumar aikata laifuka daban-daban, ciki har da kisan kai da ta'addanci da fyaɗe da sata da lalata dukiya da kuma kai hari ga jami'an 'yan sanda. Cewar shugaban hukumar binciken laifuka, daga cikin waɗanda aka kama 448 sun riga sun shiga gaban kotu, yayin da sauran 37 ke ƙarƙashin bincike. Zanga-zangar dai an shirya ta ne tun da farko domin tunawa da zagayowar shekara ɗaya tun bayan zanga-zangar nuna adawa da harajin gwamnati da matasa suka jagoranta a shekarar 2023. Jagoran adawar Chadi Succès Masra ya kawo ƙarshen yajin cin abinci da ya shiga, bayan ya shafe mako guda ba tare da cin abinci ba. Masra ya shiga yajin aikin ne don adawa da kama shi da mahukunta suka yi tun a tsakiyar watan Mayu, bisa zarginsa da yunƙurin tayar da rikicin ƙabilanci a yankin Logone, bayan wani rubutu da ke da alaƙa da hakan da ya yi a shafinsa na sada zumunta. Tawagar lauyoyin Masra sun ce ya kawo ƙarshen yajin cin abinci a yanzu, don ya samu damar yin cikakken shirin tunkarar gwagwarmaya ta gaba. Bayanai sun ce Masra ya yanke shawarar janye yajin cin abinci ne bayan shawarar hakan da likitansa ya bayar, la'akari da cewa yana fama da rashin lafiya kuma magungunan da yake sha ba za su yi aiki ba ba tare da abinci ba. Wa Asabar inda ta gabata sai da mata aƙalla 20 daga jam'iyyarsa suka yi wata ƙwarya-ƙwaryar zanga-zanga a birnin N'Djamena don kira ga mahukunta da su sake shi. Idan labaran namu ya tsallaka ɓangaren wasanni kuwa, an kusa fara gasar cin kofin Afirka ta mata WAFCON, inda Morocco za ta karɓi baƙunci karo na biyu a jere. Za a fara buɗe labulen wasannin daga ranar Asabar 5 ga watan Yuli, inda mai masaukin baƙi Morocco za ta fafata da Zambia a filin wasa na Olympic da ke birnin Barab. Za a fara buɗe labulen wasannin daga ranar 5 ga wannan wata, inda mai masaukin baƙi Morocco za ta fafata da Zambia a filin wasa na Olympic a birnin Rabat. Duka duka a nan muka kawo ƙarshen cikakkun labaran duniya, amma kafin mu salama da ku ga bitar muhimman kanun su. A cikin labaran kun cewa muƙaddashin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa ya bayyana aniyarsa ta haɗa kan 'ya'yan jam'iyyar domin kai jam'iyyar ga matakin nasara. NNPC ya sanar da samun ci gaba a aikin bututun iskar gas daga Ajaokuta, Kaduna, Kano wanda ya yi nasarar tsallakawa kogin Nija. Kazalika kun cewa gwamnatin tarayya na haɗa kai da ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai yaƙi da miyagun ƙwayoyi da laifuka don magance ta'addanci a Najeriya. Labaran ya tsallaka ƙetare kuwa, jagoran adawar Chadi ya dakatar da yajin cin abinci da ya shiga. Ɓangaren wasanni kuwa, kun cewa za a fara buɗe labulen wasannin gasar cin kofin Afirka ta mata daga ranar 5 ga wannan wata. A madadin shugaban gidan talabijin Dimokuraɗiyya TV Mustapha Haruna Khalifa, sai wanda ya sada ni da ku Ibrahim Makama. Sani SMG shi tace labaran. Ni Maimunatu Harun a bargarin cewa muta lafiya.